Na faɗi wannan abin da zan gaya muku yanzu akan mimbari a Zaria Hotel last week da ne khutba can. Ya ce malam, babban jami'in ɗan sanda ne ke ba mu labari, yana son nuna mana lalacewan da ke cikinmu, cin amana. Ya ce mutum ne ya sai da gidan shi miliyan 12. Sai makwabcinsa ya ce, don Allah ka taimake ni da wani abu, ina so na aurar da 'yata bana da koda ficika. Ya ce, a sha, karka damu, nawa zan taimake ka? Taimake da 250,000. Ina faɗa ne sarahatan abinda suka gaya min kenan, kuma daga masdari mawthuqi. Ya ce, amma ga kuɗin na miliyan 12, sai dai ba zan baka yanzu ba, dare yayi, ka bari sai gobe. Kafin goben ta yi, sai ga katti su ma mai gidan shi da daddare, kowa da fuska a rufe. Kana da kuɗi, kawo, imma al-mablagh wa imma hayatuk. Sai shi, a ku ɗauka, gashi na miliyan 12. Sai shi, da Allah, da Allah, ku min alfarma, ku bani 250,000 ciki, don Allah. Na yi alkawari ne, makwabcina ne, ina so in bashi. Ni mai alkawari saboda buƙatar da yake da ita. Sai shugaban maɓannata sai ce, a makwabcinka? Eh. Malam, sai kwaye fuskan ɗayan, sai ce, shi ne wannan? Ya ce, ai shi ne. La ilaha illallah, astaghfirullah alazim. Ya ce shi ne, ai kai ka zo ka ce. Sai sadda kai ƙasa. Wace rayuwa ce wannan? Wace ƙazanta ce wannan? Wani muni ne irin wannan? To sai suka gaya min, sai nan take shugaban 'yan ta'addan sai ya bindige shi wannan makwabcin maci amana. Ya ce, mutumin banza ne kai, ashe aikin banza kake. Shi ma aikin banzan ya zo yi fa. Sai ce, kwashe kuɗin ka miliyan 12, abin da ya taɓa zuciya ba ma buƙata. Ila hadal haddi, cikin jama'ar mu ana da irin wannan.